Ka kula min da kanka.
Ah, haba da Allah hajiya.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Me zan gani haka? Wanzan dama in na fita na tafi unguwa kamun in dawo mata kake kawowa cikin gidan nan?
A'a, ai matata ce.
Mataka.
Ƙwarai kuwa.
Mataka fa.
Ah, matata ce.
Yaushe aka yi daren bare gari ya waye? Yaushe na tafi ƙauyen da har zan da iske mace a cikin gidan nan?
Shi lamari na Ubangiji inda kuɗinka da nasara, a yau ɗin nan zaka fita yau zaka samu.
Babban magana. Turƙa shi.
Baki san hajiya ba ne?
To bari ka sani wanzan. Baka isa ba. Wallahi ba zai yiwu ba sai ka sake ta. Sai ta fita ta bar gidan nan wallahi ba zai taɓa yiwuwa ba. Wallahi tallahi sai ta fita.
In fita in je ina?
Sai kin fita.
Shekara ta 20 ina zawarci sannan ki ce min fita? Allah ya rufa min asiri da ya mata.
To sai ka zaɓa.
Eh, a'a, abin da nake so da ke ki gane Rakiya. Rakiya da mutunci da kima tsakanina da ke. Irin abubuwan da kike mun bana jin daɗin sa Rakiya. Tun da muke da ke shekara 9 Rakiya a gidan nan, ko kwannan na kaza ba ki taɓa yi ba. Balan Allah ya kawo hajiya za a samu mutum huɗu kenan a cikin gidan nan.
Sweetheart, bari in saka maka.
Eh, samu in tafi. Samu.
Bana so. Sweetheart.
Wallahi baka isa ba. Wallahi tallahi baka isa ba. Wallahi baka isa ba.
Hular da amarya ta sa kika buge?
Wallahi. Ba amarya ba ko ango ne ya saba abin da ya dame ni. Wallahi baka isa ba. Wallahi tallahi sai ta bar gidan nan.
In bar gidan nan?
Wallahi sai kin bar gidan nan.
Wallahi ban ga wanda ya isa zai ya fitar da ni daga cikin gidan nan.
Amarya kina nan.
A to ga ya
Ki ce ma ashe kwante kika yi shi yasa ya kwaso. An rasa mashinshini shekara 20 ai ba nan ba.
Gaya mata daga ina Gaya mata daga ina nake.
Allah ya kiyaye.
Kin san daga inda kike?
Wallahi ka ban kunya.
Kin san wace ce ita?
Gaya mata dai.
Ko wace ce ina ruwa.
To jibi ma umara za mu tafi.
Ba abin da ya dame ni ku je gaba da umara. Na ce ku je gaba da umara ku je bangon duniya.
Shekara 9. Shekara 9 sai ki dinga hawa masai. Allah ya bani juya kuma yanzu Allah ya kawo wadda za ta juye.
Butulci ne kake ma Allah. Ba abin da bana maka.
Amarya.
Na'am.
Ba abin da bana maka a
Kar ki ce komai.
Ba abin da zan faɗa ai ni ka san ina jin.
gidan nan. Wallahi Allah duk wannan maganar da kake tatsuniya ne sai dai ta fita a gidan Sai
Ki gaya mana ita.
Ba inda zan je Ba inda zan je.
ta fita a cikin gidan nan.
Tabɗija.
Aikin banza aikin wofi ni za a mawa wulakanci.
Ka tafi ba na so
Da abin da nake maka a gidan nan ba ka gani.
Daga baya kenan.
Allah.
Kar ki ce mata komai.
Kai amma maza ba su da tabbas. Wallahi maza ba su da tabbas. Wallahi za ka da haka same ni a cikin gidan nan. Allah ya kai mu ka shigo gidan nan wallahi masifa ba ta kare ba a gidan nan. Wannan ba zai ba ba za ta zauna a gidan nan ba. Da abin da nake ma ba ka gani a zalumin bawa.
Na dai aura. Shekara 20 ina gararan ba a titi sannan ki zo ki ce min in fita. Tsa. Wallahi zama daram.
Ba za ka fito ba, jiran ka nake yi fa. Ka yi shiru a ɗaki har yanzu.
Kai. In Allah ya haɗa ka da mace ta rufin asiri, wannan kyauta ce ta Allah. In Allah ya haɗa ka da mace mai haya gaga, sai ka ta istighfar wajen Allah. Yanzu ga kin sa na ɗauko rigar nan na fito, ni ba shirin fito wannan ne yanzu ba. Haba dan Allah.
Yanzu ni ka gani ba wani dogon labari nake so kai magana ne na abinci dama.
To kuma magana abinci har sai ranki ya ɓaci.
To ka dai ga lokaci ja yake yi ko yamman nan gashi ta so Allah asar ta yi. Kuma ka sani yanda nake saurin ɗora girki nake ku ba na son girkin daren nan gaskiya.
Kina ji na?
Ni ba sai ka zauna ba, ka tsaya kawai ka gama mun magana ka bani kuɗi ka kama gaban ka. Ka gani da ka ta bar ma in miƙe.
To.
Yanzu kawai ni dai miƙo.
Ba ni da shi. Ki juya min in na lissafi ne zan biya sai me?
To wallahi bar ka ji in faɗa maka. Yau in baka bani kuɗin cefane ba a gidan nan, to wallahi yau sai dai a ci naɗe da mai a gidan nan. Idan ba haka ba ko har in na ɗora tukunya a gidan nan ne abinci, to ba za ka ci ba.
To kin ga, ki yi haƙuri, ni yanzu jira da ake a rumfa zan je in gyaran fuska. Idan na samu zan baki na jiya da na shekaran jiya da na yau. Ki hadda na gobe. Haba matar magaji.
Ni babu wata magana da zaka faɗa min ba ni. Kullum a haka kake. Kullum a haka kake.
Gyaran fuska zan je ne na dawo. Me yasa ki haka ne?
Ni fa kaga, ni ba zan iya wannan abin naka ba, na gaji.
To.
Yau haka, gobe haka, jibi haka, ba zan iya ba kawai. In dai ne abincin nan, wallahi ba za ka ci shi ba.
To.
Yauwa. Kullum shi kenan mutum magana ɗaya, magana ɗaya ta ƙi ci ta ƙi cinyewa.
Sai ya, sai ya. A'a.
Kai ne, hannu ina ne?
An yi lafiya sai ya. Ya al'amura? Ya mutan gida kuma? Kin gama shiru ko? Ai abubuwa suna suna abubuwa sun yawa. Eh, bai gani kaɗai ba.
Eh, na ce ina abokin nan.
Ya, kina can, can na ce ka riƙe can. Ni ma na riƙe nan ɓarin. Eh, so da abubuwa sun yawa sai ya. Eh, abubuwa sun mana yawa. Amma ki kwanta da hankalinki, komai zai zo cikin sauƙi. Eh, ai kamar an sha fatiya.
Na gode.
Yawa sai ya.
Na gode.
Yawa, gaida mutan gidan.
Anjima.
Yawa. Eh, sai ya, sai ya. Ah, kai, haba.
Ya garin?
Wallahi na gode.
Ka san abin da yake faruwa a garin nan kuwa?
Wallahi ban sani me ya faru kuwa.
A kan Ramma.
Ramma wace fa?
Ramma ta gangare mana.
Na gane ta.
Duk karkarar nan ko ina zancen da ake. Ta haukace yanzu, duk karkarar nan ta zama kamar wata soso.
To me yasa?
Kan wani saurayi wai shi Rayyanu wannan har yanzu ba a san takamaiman ina yake ba. Guduwa yayi, sace shi aka yi, kidnapping ɗin shi aka yi, ba a sani ba.
Kuma anya ku ba ta mutanen ɓoye?
Ba wani mutanen ɓoye, ba komai, garau take.
Haka kurum?
Kawai. Ai yanzu ko bishiya ta gani ne tana motsi za ta kiranta da Rayyanu.
Ga taliyar ta tsaru ya tsaruwa.
A shawarce, bai zai hana ka ganganta ka abin nan.
Wa?
Kai mutum.
Ha. Abokina wani yan nata.
Mafaɗacin nan ka ɗan daba ne ba.
Da wannan dan wannan. Inda ka san filin yaƙi haka yake.
Ga ni ga ta da kyau dai. Abokina kai ka je ma.
A'a, ka ganna a lahira kai na akai.
Wani kake so ka gani na yi?
A to an daga taku ta dan fi zuwa ɗaya kai da ita. Da kai za ku dan fi
A kawai a bata haka bai gida. Ko Allah ya da lafiya ya dawo ƙauyen namu.
An rasa shi yanzu ta kamemi a ina yake shi.
Addu'a za a yi kurin. Amin, addu'a Allah da shi.
Sai wace addu'a ta haukace gaba ɗaya yarinya ko ina ta je Rayyanu Rayyanu. Abun mamaki da alama ko kai ta gani yanzu kallon Rayyanu take. Amma fa da ka same ta abokina da ka caɓa.
Wai na kuke? Wulki!
Sai ma oga.
Duna!
Gane kanka sai ma.
Ina lilo ne wai?
Gaisuwa nake oga.
Ina lilo ne? Gina-ginai! Duk ku zo. Kowa ya buɗe kunnen sai ya ji abin da zan faɗa. Ba zai wa ce ana rena mana iyaye muna kallo ba. Na fuskanci an fara rena mana iyayenmu. Ba zai yiwu ba, saboda yau muka shiga irin wannan yanayi. So sakamakon rena su da ake. So yanzu fa abin ya sake tasowa.